Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da sanin karkanci da kuntun sabon shirin. Mansur Michael da ake zargin sa da yaɗa hoton fuskar rashin lafiyar Maryam Waziri ya wanke kansa. Kamar yadda kuka sani, a satin ne wani hoto da aka bayyana matsayin fuskar Maryam Waziri ta zama haka bayan hatsarin motar da suka yi da mijinta da ɗan uwansa yayi yawa a kafar sadarwa, ta da bayyana cewar wani mai make-up ne a masana'antar Kannywood mai suna Mansur Make-up ne ya ɗauki hoton tare da yaɗa shi a social media. Sai dai a nashi ɓangaren ya karyata maganar, inda ya fito ya bayyana gaskiyar al'amari game da hoton.
Alhamdulillah, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulullah. A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina so in yi magana ne akan abubuwan da ake daga bloggers suna ta yadawa akan wai na je asibiti gurin Maryam Waziri, na yi mata bidiyo, na yi mata hoto, kuma na yi posting a social media page ina. Asali ba so in yi magana ba, to amma mutane suna ta kira, wasu su ce kaza kamata in yi magana, wasu su ce kaza, wasu su ce kaza. To fine, ban yi magana, amma dai bari in yi magana saboda akwai waɗanda gaskiya na ganin girman sosai, so shi yasa na ce bari in ɗan yi tsokaci akan abin. To ni dai asali gaskiya ban je gurin Maryam ba, ba kuma na faɗa ba ne don wani ya yadda ko kuma kar ya yadda. Wallahi tallahi ban san asibitin da Maryam take ba, amma dai ina tare da 'yan uwan mijinta. A yanzu haka in na fita na bar gida, zan haɗa ɗan uwan mijinta, ko kuma in ce 'yan uwan shi, ban san iyakarsu, wanda nake tare da su ko da yaushe ba, tun daga safe har yamma ko dare ma ina tare da su. So sun san ku shiga da fice na komai. Su wannan accident din ma tun kafin kowa ya sani, wallahi na sani, saboda ni ina tare da makusantan shi sosai. Dan ko a jiya da dare mun yi magana da wani dan uwan shi, ya ce Maryam ma masha Allah jiki ya fara samuwa, dan jiya har ta zauna ma da kanta. So alhamdulillah, kuma fuskanta ya fara cikewa, alhamdulillah. To wallahi jama'a, kamar yadda ake masu in yi magana, to gashi na yi magana. Wallahi ban je na ɗauke ta hoto ba, ba ni na ɗauke ta hoto ba. Kamar yadda ake faɗa na ɗauke ta hoto na yaɗa, wallahi ban ɗauka ba, ba ni na ɗauka ba, kuma ba ma je asibitin ba. Amma dai duk wani abu da yake faruwa a asibitin ina sani gaskiya, saboda ko da yaushe ina tare da yan uwanta. Su waɗanda kuma suka yi bloggers da suka yi ta posting suna cewa na je na yi waye, na yi waye, wasu suna zagi, masu comment, wasu ba sani ba suke zagi, ba damuwa akan wanda ba sani ba. Ko ma mutum ya sani ya posting, na yafe masa. Allah ya yafe mana baki ɗaya, Allah ya yafe mana. Amma duk wanda ya faɗi wani abu albarkacin bakin shi, ko ya zage ni, ko ya posting ya ce na ce ban ce ba, wala na yafe masa har abada insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya yafe mana, Allah ya mana ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Ita kuma Maryam, Allah ya bata lafiya, mijinta Allah ya ba su lafiya, wanda shi kuma ɗansu Allah ya sa mai ceto ne a ranar alkiyama. Shi kuma kanin mijin da ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah ya sa mu dace, mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya yafe mana kurakuran mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na gode.
Wannan bidiyon ya biyo bayan yadda wasu mutane da bloggers ke ta tofa albarkacin bakinsu kan hoton, inda wasu ke ganin laifinsa, wasu kuwa na ganin an yi hakan ne don nema mata addu'a a wajen jama'a. Kamar yadda shafin Dokin Karfe TV suka wallafa, Mansur Markaf kenan wanda ya je har asibiti da Maryam Wazir take jinya, ya ɗauki hoton halin da take ciki ya yada a social media. Shin kuna ganin ya kamata doka ta yi aiki a kansa? Sai dai ko da ta suka wallafa wannan maganar, mutane sun cika da mai da martani kan wallafar tasu, inda Hafsat Ibrahim ta ce, "Ni ban ga abin magana ko kuskure ba saboda ya ɗauki hoton patient ɗin. Saboda ko ba komai dubbannin mutane sun jajanta mata, sun yi mata addu'o'i. Sannan hakan zai iya zama wa'azi ga al'umma su gane cewa ɗan adam ba komai ba ne a wurin Allah, kuma babu wanda ya isa ya kauce ƙaddararsa. Allah sa mu dace." Umar Abba ya ce, "Amma ko da ya yaɗa hoton halin da take ciki, addu'o'i aka yi mata, babu wanda ya aibata ta. Wannan haɗa husuma ne wallahi cikin al'umma." Aminu ne ya ce, "Saboda ita celebrity ce ko? Amma da ya talaka ce babu wanda zai damu. Allah Ubangiji ya yi mana tsari da talauci da magoya bayan su." Kuma Abdulaziz ya ce, "Ni ban ga wani laifi da yi ba, amma ya rage tsakaninsa da mijinta.
Yana da kyau ka dinga zuwa asibiti ka dinga ganin halin da mara lafiya ke ciki. Hakan yana ƙara maka abubuwa guda biyu. Na farko, za ka ƙara godiya ga Allah. Na biyu, za ka ƙara samun jin tausayi a cikin ranka. Ba mu ji daɗin ganin halin da take ciki ba, amma hakan ya ƙara mana jin tausayinta, kuma muka ƙara yi mata addu'a a gare ta. Allah ba ta lafiya. Sai ɗaukar hoton nata da yi har muka gani, sai ya zama tamkar mun je asibitin ne mun ga halin da take ciki. Allah dai ya bata lafiya. Shamsu Sani Kambo ya ce, bari na baku wani misali, akwai wani aboki na mamashi bata da lafiya sosai. An yi magani, an yi magani, wasu daga cikin suka ce a yi fasin a nema mata addu'o'i ga bayin Allah. Ya ce a'a. Aka yi aka yi da shi, ya ce a'a. Saboda mahaifiyar nan na cikin mawuyacin hali. Da ƙarshe dai wasu suka ɗauka ba tare da sanin shi ba suka yi. Cikin ikon Allah, wadda ba ta ci ba ta sha, ba ta san ma a ina take ba, sai gashi ta farfaɗo har tana iya ci tana sha, ta ko ina kiran shi ake ana yi ma mamar shi addu'a. Daga ƙarshe ya je masallacin Juma'a, kuma a nan ya je an ce a saka ta addu'a, sai gashi Allah ya bata lafiya. Kun ga ɗaya daga cikin ƙarfin social media kenan. Allah sa mu dace. Fatan Allah bata lafiya tare da bata wani ɗan mai albarka.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe.